Assalamu alaikum. Insha Allah in this video zan muku explaining akan Fibonacci. Ba kuma kamar irin misali sauran videos da kake kallo akan Fibonacci bane. Wannan level guda uku ne kawai za ka yi understanding akan Fib, wanda su ne abu mai sauƙi, whether kai beginner ne ko kuma advanced trader, wa'annan level guda uku su kawai kake buƙatar ka duba a wannan ɓangaren abin da ya shafi Fib ɗin. So normally zan muku explaining duka wannan levels ɗin in this video. So kafin mu fara lecture ɗinmu, kai liking wannan video, then mu fara lecture ɗinmu kamar haka. Kuma kar ku manta, a koda yaushe idan na kawo muku lecture zan faɗa muku, okay, ga abu kaza misali da za mu yi bayani akai. Then kuma ga amfanin wannan abun a gurinka. Normally amfanin wannan Fib ɗin shine misali zai baka area wanda misali kana expecting cewa idan an samu wani movement, either bullish or bearish price action, price zai retracing zuwa wannan zone ɗin, wannan level ɗin kenan. So akwai wasu key levels da mutane mafi yawa suke amfani da su a wannan Fib ɗin, Fibonacci kenan. So normally ba sai ka yi complicating abubuwa ba. Zones ɗin nan da kake dubi price ya retracing, zone biyu ne zuwa zone uku. So as I'm saying, wannan Fib ɗin misali normally there are a lot of zones da zaka ga wasu traders suna magana akai. To kowa da zone ɗin da ya choosing like yake so ya dinga focusing akai based on abin da kake trade. So normally as beginner ko kuma wani advanced trader, kamar yadda na gaya muku cewa zones guda uku ne kawai kake buƙatan kai focusing a kansu. Na farko wannan 50% ɗin, then 61.8% zuwa abin da ya kai har 70% zuwa sama, su ne guraren da za ka yi focusing a kai. So normally misali gashi nan, the golden zone is the area between the Fibonacci levels of 61.8% and 0.5%. That's daga 50% zuwa 61.8% ɗin nan su ne golden zones inda aka fi dubin cewa price zai koma with high probability misali in wannan terms ɗin. So normally abin da za mu duba a kai shine misali na farko, wannan muna trading bearish market ne a wannan diagram ɗin da na nuna muku kenan. So menene? Muna da highest point ɗinmu da price ya je, muna da lowest point ɗinmu da price ya zo. So idan ka ɗauka shine misali wannan yana zaman like 1%, nan kuma yana zaman 0%. So normally abin da wannan like zai ma indicating shine, for example, in ka ɗauko Fib ɗinka kenan, ka faro daga nan high ɗin ne zuwa wannan low ɗin. So ga 50% naka, ga 61.8% naka, ga around 70 something percent ɗin nan wanda mafi yawa wasu suna duba akan wannan. So normally abin da nake so ka fahimta a nan shine the most important thing, wannan 50% zuwa 61.8% ɗin nan su ne suka fi zama so important za ka yi la'akari da su. Wasu har 79% suna duba, amma dai wannan golden zone ɗin daga 50% zuwa 61.8% su ne golden zones ɗin da za ka duba idan misali za ka yi amfani da wannan Fib ɗin. So normally kamar yadda na ce muku, zan nuna muku nawa process ɗin kuma ku ga yadda ni nawa settings ɗin na Fib yake. So ka san cewa okay, based on idan kana duban abubuwan da nake trade da su koyaushe, abin da nake ƙoƙari idan zan explaining abubuwa da suka danganci wannan market ɗin, ni na bi nawa process, ina da abubuwan da nake yi. Okay, to idan kana sha'awan yadda kaga ina trade, kai learning wa'annan abubuwan. So there are a lot of lectures da nake da su a wannan channel ɗin wanda zaka iya dubawa su taimaka maka. To kuma yana da kyau kowanne abu na nuna muku, okay gashi, sai nuna muku to ni ga nawa process ɗin. So shine abun da za mu yi a wannan Fib ɗin. Idan kuma da akwai wani video da kake buƙatan ka ga nayi, za ka iya barin comment naka a wannan video. Insha Allah zan ƙoƙari na ga na kawo muku wannan lecture ɗin. Idan kuma already ina da lecture ɗin, so zan referring naka gurin da zaka samu lecture ɗin, either a YouTube ne ko kuma a TikTok, depending on inda kake kallon wannan video ɗin. So normally, for example, wannan wani long ne na BTC, already ina cikin position ɗin kuma har ma mun catching, what is it called, first TP a cikin misali wannan trade ɗin. First thing first, muna da first entry da muka yi wanda price time ɗin da ya yi retracing mun missing wannan first entry ɗin namu. This is time ɗin da price ya zo, instead of ya yi retracing ya saka mu a trade ɗin, so sai muka yi missing first entry ɗin mu gashi. So before price ya moving out, sai na ga cewa da opportunity da zamu iya catching trade ɗin, sai muka ƙara shiga based on this zone kenan. Gashi nan SL namu ya tsaya nan. So now we are targeting around 1 to 25. Normally, okay, it's 1 to 20. Yeah, that is it. Normally wannan like trade ɗin na tura shi a private group na. Wannan private group ne da like ni duk wani trade da nake ɗauka personally Ina sakawa a cikin wannan group ɗin. So it will be cewa za ka samu access na samun duka trades ina, amma kuma it's not free. So it's a premium group. Let's focus on abin da muke yi a nan ɓangaren Fibonacci kenan. So normally, kamar yadda nake muku bayani, zones inda misali ne nake focusing a kai, let's take wani price action da yake a nan gefen. So first thing first, za mu ce muna da wannan high ɗin da yake a nan. Then what next do we have? Ko kuma let me even make it simple. Mu ɗauka a wani like trade da nake ciki, sai ku fahimci, okay, so wannan abin da zan nuna muku ya nake amfani da shi, ya nake measurement da sauran abubuwa naku. Wannan trade ne da already ina cikin trading. So let's hide this first entry namu, sai na bar wannan second entry ɗin. So menene nake duba a nan? Nan normally price action ɗin, in ka duba from high to low ɗin da yake a nan gurin, for example, za ka ce okay, ya abun yake? Let's change to M30, in koma a 30 minutes time frame for you to be able to see abun nan clearly. So for example, idan muka ɗauka wannan from high to low ɗin da muke da shi, wannan shine lowest point ɗin da muke da shi a time ɗin. Wannan shine highest point ɗin da muke da shi a time ɗin. So based on wannan price action ɗin da ya zo haka, abin da na fara duba a nan shine muna da wannan lowest point ɗin. Price already ya yi changing state delivery a wannan part ɗin. So normally da na ga wannan changing state delivery ɗin, abin da na yi focusing a kai shine, okay, ina duban ya retracement ɗin zai kasance idan ya dawo. Retracement ɗin da ya dawo kuma menene? Ya ƙara respecting wannan zone ɗin, because this is an inducement da muka yi. Mun inducing wannan previous low ɗin da muke da shi a nan. Kuma based on price action da BTC yake trading, I'm expecting higher prices, because abin da na gaya wa like members ɗina kenan ma da suke a cikin wannan private group na, nake cewa I'm expecting longs on BTC based on wannan misali like zone ɗin da na ɗauka. In shi in kuma akwai wani zone da yake ƙasan shi kaɗan. So zone guda biyu ne nake focusing a kansu kenan a Bitcoin a wannan time ɗin. Kuma da nake maganan cewa wannan time ɗin duka ba wai wani like lokaci ne da aka daɗe ba ko kuma wani abu. So first thing first da na fara yi shine, misali, let's say wannan price action da yake gurin nan, me na ɗauka, me na yi? I want you to see all the process abin da ke faruwa a gurin. So first thing first, abin da na fara yi shine na ce okay, already na yi identifying zones ɗina, na san okay ga zone ɗin da nake trading da sauransu. So me ya rage mun? Abin da ya rage min in this part shine misali ina zan entry nawa da sauransu. Ina dibin normally ba wai limit order ne zan yi ba. Sai na ɗauki misali, for example, let's say fib ɗina. Sai na ce from low ɗin nan ko to ina, to the highest point. From low to high ɗin wannan shine 50%. To duk wani abin da baya cikin wannan 50% ɗin wanda yake sama kenan, ko da price ya dawo, kamar yanzu misali, let's say muna da wannan like all this POI da yake a nan, I'm not focusing on it. Misali, for example, muna da wannan POI ɗin da yake nan, so I'm not focusing on it. Muna da wannan POI ɗin again, muna da wannan POI ɗin. So duka I'm not focusing on cewa ko da price ya dawo nan zan ɗauki trade. Normally abin da yake 50% zuwa ƙasan nan shine abin da misali zan ɗauki trade based on idan price ya dawo wannan level ɗin. Okay, so sai na ce what I'm looking for is, misali, let me change my fib so that you will see the main one da nake duba. Wannan na baku dimension ne, for example na 50% level ɗina. Okay. So kun ga a nan ina da level nawa? 1, 2, 3. Let's make it even big yanda mutane can be able to see it well. Okay. I'm shifting it back so da za ku ga duk abun da kenan. So na ce from this low zuwa wannan high ɗin. If we check here, muna da 1 zuwa 0 a nan sama kenan. So menene Nan muna da 50%, nan muna da 61.8%, nan kuma muna da up to 79% ɗin nan. So abin da nake duba a nan shine misali time ɗin. Normally ga fib ɗina. Duk wani abu that is like upper than wannan 50% ɗin ba zan taking nashi ba. Shine yadda misali settings nawa na fib yake. Zones ɗin da nake duba idan price zai holding shine misali daga wannan 61.8 zuwa 7 like 79% ɗin nan, 0.79%. So normally zan ce shin da nan wurin akwai wani POI or something? Zan lecture normally akan yadda nake selecting POI na. So if lecture ɗin na is available, zaka iya duba description na wannan video idan a YouTube kake kalla domin ka gani yadda nake all process nawa na selecting POI ina that is high probable zones da za su iya holding price zai reaction a wannan gurin. So a wannan time ɗin sai na ce gashi 7.9% ɗin nan, that is kind of guraren da nake so na yi focusing a kai. To wannan 7.9 something percent ɗin nan, BTC is around 100K a wannan zone ɗin kenan. Maganan da na yi a group nawa kenan. Wannan zone ɗin da kuma zone ɗin da yake ƙasan shi su ne like zones ɗin da nake expecting cewa price zai reacting. So normally anything above wannan zone ɗin bana duban shi a wannan time ɗin. Sabida menene? Bitcoin ya yi trading like bearish price action for like almost 2 weeks zan ce, like muna trading bearish price action. So menene? Price ya yi trading so deep wanda it will be hard for buyers to take the price one time without any retracement or something from sellers. So na san cewa it can be cewa retracement ɗin da za a samu zai dawo ya yi mitigating wannan area ɗin, saboda there is huge momentum in kuka lura a wannan part ɗin, there is all this imbalance da yake a 61.8% ɗin nan. To menene? Da akwai wasu traders da dama da za su yi ta dubin wannan zone ɗin suna so su yi entry nasu da komai, saboda menene? Clearly kowa yana ganin wannan zone ɗin, ya san abin da ke faruwa. Za a samu misali mutane da dama da za su yi ta selecting POI nasu based on 61.8% ɗin da 50%. Menene? Price lokacin da ya zo sai da ya ɗan bada wani reaction kafin ya yi taking out nasu. Then menene? Muka zo 7.9% ɗin nan, menene? Normally price ya taking out wannan zone ɗin. So normally ƙasan shi ne ni nake dubin na entry nawa. So kaga idan ka fahimci wannan fib levels ɗin, already za ka ɗaube duk wani guesswork ko wani abu da yake cikin trade naka. Already ka san cewa akwai zones inda kawai su kake so ka yi focusing in order ka ɗauki trade naka. So normally abin da zan baka misali mai sauƙi shine kawai abin da za ka dinga focusing akan shi a cikin wannan ɓangaren fib level ɗin, ka yi focusing akan 50%, then 61.8% da kuma 0.79% ɗin nan. Shine settings ɗin da nake da shi, su ne levels ɗin da nake dubin price zai iya reacting. Ba kuma kawai ni ina saka limit order ne na ce okay, zone ɗin nan ina saka limit order ba ko na abu, no. Shi yasa nake kawo muku duka waɗannan abubuwan like step by step. Ku ga process nawa, ku san okay, ga yadda nake trade. Idan kana so ka dinga trade this way, that is the best probable way da zaka iya trading wannan market ɗin as beginner, as someone that is intermediate, as someone that, how will I say, you are professional. This is the way da zaka dinga approaching market. Ba wai kawai ka dinga zuwa kana saka limit order a wani zone ba, no. You have to wait and see the action. Wani zone, okay, normally zaka saka cewa kana da idea kaza, ga zone ɗin da kake dubin price zai zo. Menene? In price ya zo wannan zone ɗin, sai ka duba to lokacin da price ya zo wannan zone ɗin me ya faru, me muke da shi, ya reaction ya kasance. Idan ka ga wa'annan abubuwan ka san yadda suke, ina mai tabbatar maka cewa za ka ga cewa duk wasu losing da kake ɗauka, ka saka limit order, price ya zo ya bar zone ɗinka, misali ka ci SL, za ka rage ɗaukan wa'annan trades ɗin. So normally wannan abubuwa ne masu sauƙi da ina iya ƙoƙari na in ga cewa duka process ɗin abin da nake yi ina kawo muku. Then idan kana da interest da abin da ya shafi mentorship nawa, like na ɗauke ka tun daga top process ɗin abubuwan da nake yi, ka san komai, ka ga komai live tare da ni. Za mu yi live trading da komai a cikin misali lokacin da muke mentorship. Komai za ka ga process ɗina, na nuna maka abu kaza ga yadda yake. So kuma sai ka ga cewa gani nan ina executing wannan abun live tare da ku student kenan a cikin market. So that menene? Ba wai na ce maka ga abun da kawai nake yi ba, ba tare da ka gani ina yin shi live tare da kai ba. Ba wai kawai in ce maka okay, ga abu kaza da na yi, ga result ɗin, a no. Na nuna maka abu kaza ga yadda yake. Then kuma sai mu yi trading tare da kai. In ka ga dama za ka iya ɗaukan the same trade ma tare da ni a wannan time ɗin lokacin da muke wannan mentorship ɗin. Sabida menene? Is for you to learn da sauransu. Then akwai Assignments da sauran abubuwan da nake ba wa student ina. Apart from that, za mu yi final exam da kai da duka abubuwan da ya kamata a ce like mun ɗauka tare. So idan kana da interest, za ka iya duba description na wannan video. Idan kuma a TikTok ne ko wani gurin, za ka iya duba bio na domin ka samu ka duba ka gani, ko kuma ka mun magana a WhatsApp directly ko Telegram. Idan ina active zan ma responding, as long as ba wani aikin nake ba lokacin. So wannan shine abubuwan kawai da ya kamata ka fahimta dangane da abin da ya shafi wannan zones ɗin na Fib ɗin da za ka dinga focusing a kansu. So da wannan kuma nake cewa idan kana da wani tambaya da kake da shi, za ka iya barin question naka a description na a comment section na wannan video. I will check it and get back to you insha Allah, as long as abun da na sani ne. So kar ka manta kai liking wannan video kuma ka yi sharing nashi, saboda wannan abu ne da zai taimaka like menene ya growing community ɗin. So da wannan nake cewa kuma zan gan ku a video na gaba. That was shot by me, AB Tech.